Turƙashi. Yanzu yanzu asiri ya tonu na Dauda Kahutu Rarara, dalilin da ya sa ya matsu wajen ganin cewa Muhammad Bazoum ya dawo kan kujerarsa ta mulkin shugabancin ƙasar Nijar. Wanda wannan asiri da ya tonu an yi matuƙar yin mamaki duba da irin ƙudurin Dauda Kahutu Rararan a dangane da kan ita kanta gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. Dama mutane suna ta cewa wai idan banda abin Rarara, kai da ba ɗan cikin ƙasa ba kuma har ka damu da matsalar ƙasa, ka zo ka fara yin waƙa a kawo ƙarshen ta'addanci da rashin zaman lafiyan da ake fama da shi a cikin ƙasa Najeriya da kuma irin yunwar da ake fama da ita a cikin ƙasar Najeriya. Amma kuma kai da babu ruwanka ka je ka fara yin wasu abubuwa waɗanda ba naka ba. Ashe dai akwai wani babban dalili, akwai wani ɓoyayyen sirri wanda yanzu haka al'umma suka bayyana, inda kuma yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ɗin ne suka fara bankaɗo shi tare da wani ɓoyayyen bidiyo na sirri wanda ya fita tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato shi kansa Muhammad Bazoum, wanda yanzu haka da bidiyon ya fita ya ƙara ba mutane tabbacin cewa gaskiya dole ne Rarara dole zai daɗa haukacewa akan ganin cewa hakika ya so Bazoum ɗin ya fita daga irin halin da ya tsinci kansa a yau, wanda yanzu haka shugaban ƙasar a na cikin ita kanta jamhuriyar Nijar ɗin ya kasance Abdulrahman Tchiani ne, wanda aka juye masa mulkinsa, wato shi dai Bazoum ɗin, wanda yanzu kuma Rarara ɗin yake so ya ga Bazoum ɗin ya dawo ya ci gaba da mulkar ƙasar Nijar ɗin, duk da cewar shi ba ɗan ƙasar Nijar ba ne. Kai menene ribar Dauda Kahutu Rarara idan dai shi kawai Muhammad Bazoum ɗin ya dawo kan kujerarsa? To hakika ashe akwai wata gwaggwabar riba da shi kansa Dauda Kahutu Rarara shine ya baiwa Allah Subhanahu wata'ala sani, wanda da yanzu kuma mu ma yanzu aka binciko wannan sabon bidiyo na Dauda Kahutu Rararan wanda ya tabbatar da hakan. Hakika ba komai ne ya tabbatar mana da haka ba in banda wannan sirri da aka bankaɗo a dangane da shi kansa mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara da shi kuma kansa tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato dai shi kansa Muhammad Bazoum, wanda wannan bidiyo da aka bankaɗo ya tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara ashe ya daɗe yana ɗaura maƙarƙashiya yanayin yadda za a yi a fara bashi ɗanyen man fetur, yana jigilarsa yana kasuwancinsa daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya kawo shi ƙasar Najeriya. Lalle babu shakka a haka suka yarjejeniya kafin lokacin da a zo a hamɓarar da shi kansa mai girma shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Muhammad Bazoum, wanda kuma Allah cikin ikonsa da ya nuna ikonsa da kuma nufinsa da kuma buwayarsa, sai ya turo Abdulrahman Tchiani wajen ganin cewa ya zo ya karɓi kujerar a hannun shi kansa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Muhammad Bazoum, wanda karɓar wannan kujera da aka yi a hannunsa su ne nan waɗanda suka wargatsawa Rarara ƙudurinsa da burukansa, wanda cikin hakan ne dai Rarara ya nuna rashin jin daɗinsa bayan da aka ƙwace wannan mulki. Daga bisanin ƙwace mulkin da kusan wa'adin shekara ɗaya da wani abu, yanzu shine ya saki waƙa ta cin mutunci ga wannan shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, da kasancewar soja ne ya karɓi mulkin ƙasar Nijar ɗin, amma bai nuna cewa yana shakkar sojan ba ko bai nuna cewa yana tsoronsa ba, ya fito ya waƙa ta cin zarafi da cin mutunci da ya yi ta ma kafin Dauda Kahutu Rararan ta kai shi ga sako sabuwar waƙar tasa wadda yake ganin cewa ta dace kuma ta kamata ya sake ta. Lalle babu shakka ya ba da wa'adin kwana 20 na cewa idan dai har shi shugaban jamhuriyar Nijar ɗin, wato a ƙarƙashin mulkin gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin, wato dai General Brigadier Abdulrahman Tchiani, bai sakankance ya mayarwa da shi kansa a tsohon shugaban ƙasar demokaradiyyar, wato Muhammad Bazoum, mulkinsa ba, to fa lalle babu shakka zai waƙa mai zafi ta cin mutunci a dangane da gwamnatinsa tare da nuna wa al'umma cewa shi fa azzalumi ne, sannan kuma ga irin mulkin da yake gudanarwa. Sai dai kuma an ce tiran gini fitiran zane. Dauda Kahutu Rarara a lokacin da ya wannan kashedi ya manta da cewa goyon bayan al'umma shine ke ƙara mutum ƙarfin gwiwan ci gaba da yin al'amuransa ba tare da tsoron wani tasgaro ba, wanda tun wannan lokacin da ya wannan kashedin ba kowa ne ma ya damu da wani abin da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ce ba. Gani ake kamar al'amarin ma ba zai taɓa yiwuwa ba, idan kuwa zai yiwu to a je mu gani. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara an bashi dogon lokaci wajen ganin cewa ya fara aiwatar da abin da yake so ya aiwatar, sai a daga bisani kuma ya aiwatar da sabuwar waƙar tasa, wanda kuwa za mu iya cewa ya gwammace da bai aiwatar ba. Sai dai kuma shi ai ƙudurinsa yake kalla na wannan kuɗaɗe da zai samu idan dai har shi wannan shugaban ƙasa ya dawo kan kujerar tasa ta mulki.
Wato dai shi kansa Muhammad Bazoum ɗin, inda ya dawo kan kujerarsa ta mulki, to fa wannan ƙudurin da kuma wannan sharaɗin da suka yi a tsakanin Dauda Kahutu Rarara da shi kuma Bazoum ɗin, to fa lallai babu shakka za a biya mai buƙatarsa kamar yadda ya buƙata. Fa lallai babu shakka shi yasa Dauda Kahutu Rarara ya rufe idonsa ya ta karkare ya mako sabuwar waƙa wacce take nuna cin mutunci da cin zarafi kuma na shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Abdulrahman Tchiani, wanda a yanzu haka kuma za mu iya cewa ya zama yana nema ya jawo mai ɗa maras ido. Duba da yadda al'ummar ƙasar Nijar ɗin suke, waɗansu da dama masoyan Dauda Kahutu Rarara ne. Sai dai fa a yau ƙasar Nijar ta waye gari a cikin kaso 100, kaso 99 ga baki ɗayansu waɗanda suka tsani Rarara ne, saboda su dukansu masoya shugaban ƙasar ne, saboda irin yadda ya nuna yana kishin al'ummar talakawar ƙasar Nijar ɗin. Duk wanda ya ga baya ƙaunar shi kansa wannan sabon shugaban ƙasa na Nijar wanda ya bankaɗar da mulkin demokaradiyya, to fa lalle sai dai in ya kasance a da can su ne ɓarayin gwamnatin mulkin demokaradiyya, shine kawai zai zo ya togaciya a dangane da wannan al'amari da yake faruwa. To fa lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara bayyanar wannan bidiyo na wannan ɓoyayyen sirri tsakaninsa da Muhammad Bazoum ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, ta yadda har Dauda Kahutu Rarara wayansa da gogewarsa da dabararsa suka kai shi wajen tattaunawa da tsohon shugaban ƙasa Bazoum ɗin wajen ganin cewa za a bashi man fetur domin ya dinga jigilarsa daga ƙasar Nijar ɗin zuwa ƙasar Najeriya, ta yadda zai fara samun shi ma manya-manyan kuɗaɗe ya shiga cikin jerin lissafin manyan masu kuɗi na Afirka waɗanda ake ji da su. Lalle babu shakka kai da ganin irin hozulin ɗin da Rarara yake yi, kai ka san yana da babban mafarki. Don haka inda wani ne Rarara da tuni ya haƙura ma da waƙa, ya zo ya riƙe irin dukiyar da Allah ya bashi, ya ci gaba da riritawa ya juya, sannan kuma ya ci gaba da rainon 'ya'yansa, ya ci gaba da ba su tarbiyya. Kuma Dauda Kahutu Rarara kaga bai haƙura ba, ya ci gaba da nema ta kowanne ɓangare, ta kamar ma irin neman da yake wanda ba kowa ne zai iya sai da mutuncinsa da kuma kimarsa ya yi irin wannan nema ba. Daga wannan lokaci mutane suka gane fa lalle Rarara babban buri ne a zuciyarsa. Sai kuma wannan sabon bidiyo ya bayyana. Ko da bayyanar wannan bidiyon mutane dama ba su yi mamaki ba, tunda sun san cewa ga irin aƙidar da take a cikin zuciyar Dauda Kahutu Rararan ta neman kuɗi, ko da a cikin ina ne suke za a je a ɗauko su. Don haka wannan ma bai kai ma a yi mamaki ba, tunda an san ga irin alƙiblar Dauda Kahutu Rarara, ga kuma inda ya sa gaba. Wannan ba abin mamaki ba ne, ba kuma abin wani Allah wade ba ne a dangane da halayyarsa, tunda dama halayyarsa tasa duka ta Allah wade ce. A cewar fa al'ummar Nijar ɗin kenan, ganin yadda bidiyon Dauda Kahutu Rarara ya bayyana a dangane da yanayin yadda yake ƙoƙarin ganin cewa ya cusa wa Bazoum mummunar aƙida irin ta ya riƙa bashi man fetur yana kawowa ƙasar Najeriya. Sai dai fa an ce mugun raino mugun yaro. Lalle babu shakka akwai wani babban magana a dangane, akwai wata babbar dabara a dangane da wannan furuci. Amma an ce tunda dai har ya je wajen Bazoum ɗin, to shi fa Bazoum ya kasance kamar uwa ne ga Rarara, saboda haka ya san me ya raina, saboda haka shi yasa shi ma ɗan ma bai ƙi zuwa wajen uban uwar ɗakin tasa ba. Wato dai shi Bazoum ya je domin ya karɓo wannan babban gudunmuwa, kuma sannan an ce za a masa. Sai dai kuma aka zo aka wance kalar da gwamnatin. To daga wance kalar da wannan gwamnati da aka yi, shi fa shine fa hankalinsa ya tashi, inda yake ganin waƙarsa ta isa ta canja wannan gwamnati. Lalle babu shakka to bakin Rarara tsininsa da sauransa, ya je ya ƙara tsinin baki tare da zaƙin murya. A cewar al'ummar ƙasar Nijar ɗin, wannan saƙo ne wanda yake na kai tsaye da kuma irin bidiyon da ya bayyana na tonuwar asirin Dauda Kahutu Rarara. Masu mu ne da kullum da wannan muke so mu amfani da wannan damar mu ce ku biyo mu, ku ci gaba da yi mana comment da liking Kannywood One TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.